Da in tahi in yi bara, gamma in zo in nemi aikin da za ni wanda zai fidda ni, saboda in biya ma kaina buƙata, in biya ma iyalina, in san ciwon kaina.
Rayuwata.
Waɗannan mata da kuke gani mata ne masu larurar nakasa, amma duk da haka halin nakasar su bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba wajen jajircewa don neman na kansu. Abin da ya sa suka tsara kansu ƙarƙashin ƙungiyar nakasassu don gudanar da sana'o'i iri daban-daban, a ciki har da sana'ar ɗinki na tela. Kuma hakan ne ya sa muka leƙa wannan cibiya tasu, muka zanta da shugaban shagon da ke cikin cibiyar babbar ƙungiyar nakasassu ta ƙasar Nijar.
Nan ga dai mata aiki da suke yi da yawa ne. Da farko aikinsu na farko dai suna dumci. Dumci, kowane dumci suna yi fanni-fanni. Inda in an ce dumci, duk abin da ya shaye dumci ana yi. Dumci ana yi dumki na yara kankana, ana yi kuma dumki na manya haka kamar irin wanga riguna wanda suke tare da jikinmu. Kuma ana yi chemise na maza, kuma ana tricotage, ana yi daruruwa, kuma ana yi sac odo na yara wanda ake zuwa école, kuma ana yi sac wanda su ne za su yi shi da hannuwansu wanda za a kai kasuwa da su, kuma suna yi pochette, suna yi aikin hwata mata.
Mata da dama ne ke gudanar da sana'o'in hannu a wannan cibiya, inda muka ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Wallahi abin da ya bani abin ga zahin gwiwa wannan ɗinki, saboda gani ni ina da nakasa, kuma na gani da in tahi in yi bara, gamma in zo in nemi aikin da za ni wanda zai fidda ni, saboda in biya ma kaina buƙata, in biya ma iyalina, in san ciwon kaina.
A daidai lokacin da muka kai ziyara wannan cibiya, mun yi kicibis da ziyarar ministan da ke kula da al'amuran mata da ƙananan yara. Kowane koke ne waɗannan mata suka gabatar mata?
Babban daɗinmu da muka jiya cewa mutane suna gani kamar mutane na kasa kamar abun wariya ne. Ita ku ta gani mutane masu nakasa su ne ta farko wanda za ka rungume su, ka yi kusa da su, ka ji kukansu, ka ji matsalarsu, ku gani yadda za a yi. Tunda ita ta gane kewa nakasa ba kasawa ba ne.
To da yake waɗannan mata suna ƙarƙashin babbar ƙungiyar masu larura na ƙasa baki ɗaya, mun nemi jin ta bakin shugaban ƙungiyar don jin irin gudunmawar da suke baiwa mata.
Aikin na farko da muke mu shine jawo hankalinsu. Na biyun kuma ga ta bata da kawa ko bata da hannu, wannan nakasa na biyu kenan.
Ko hannu.
Kenan kullum muna ja hankalinsu su tashi su yi ƙoƙari saboda su yaki waɗannan nakasosi, saboda su kawo nasu ƙoƙari su koyi aikin hannu. Saboda ni na san yawancinsu dama da daga masu zamna gidajensu ko masu zuwa bara a titi ko masu saya wajen wani a taimaka musu. Don ayyuka da suke yi kenan. Don da muka jawo hankalinsu muka ce ku zo ku koyi aikin hannu, kar wani ya rena ku. Waɗansu suka ce wallahi da su koyi aikin hannun nan gaskiya renin nan duk ya kare. Kuma yanzu su ma suna jin daɗin kansu saboda har su ta yadda bukatunsu yadda ya kamata kuma su taimaka ma waɗansu.
A ƙarshe Madam Hadiza Ahmadu Salihu ta sa kira ga magabata, inda ta ce.
Commande muce so. Commande muce so wanda ake nan ga yi ma kowa da kowa. Kuma kiranmu na biyu shine wajen quota in nan da aka yi, haƙƙin nan da an ka hidda, an ka ce in ana ɗauki masu aiki, ma'aikata na gwamnati, a kula da mutane masu nakasa.
Ma'aikata.
Wajen nan quotan nan muna so a bashi ƙarfi, a mai da hankali gare shi, a gani yadda za a yi.
To da fatan kiran da suka yi zai je inda ya kamata.